Jammilok, ka kulle shi da salati. To ba kai ba, a wannan yinin duk wanda ya ganka ma masifa ba zai same shi ba. Haka ma'aiki ya faɗa, sirrin hasbunallahu. Sai kuma Annabi ya juya, wannan ma daga bakin shugaban ɗaya daga cikin sufaye muka samu, shine maulanmu Shehu Junaidu, ɗaya daga cikin masu ɗariƙa, Junaidu Salik, wanda duk wanda yake karanta Izziya ya san mai Izziya ɗan ɗariƙa ne, amma ɗariƙan Junaidiya. Kamar yadda duk mai karanta Risala ya san Abu Zaidul Kirawani ɗan ɗariƙa ne, amma na Ja'faru Sadiq. Shi ɗariƙan Ja'fariya yake, shi kuma mai Izziya ɗariƙan Junaidiya yake. Dukkan su sharifai ne, jinin manzon Allah, suna da ɗariƙa. To shi ya ruwaito a cikin wani littafi da aka rubuta amma na sufaye, wanda almajiran Shehu Tijjani suka yi bayani akan fa'idan la ilaha illallah, cewa idan ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu, in ka tsaya a nan kawai bayan asuba ka karanta so bakwai, da magaruba ka karanta so bakwai, bayan magaruba so bakwai, bayan asuba so bakwai, Annabi ya ce na lamunce maka in sama da ƙasa za ta haɗe ba abin da zai same ka. Wannan Annabi ya ba mu wannan. To amma zuciyarmu tana yawo. Mace in ta ji daɗi ne take leƙe-leƙe, wanda bata ji daɗi ba tana nan a guri ɗaya. To mun ji daɗi, Allah ya ba mu Annabi, ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu Shehu Ibrahim. To sai kuma duk muka kasa zama, sai muna kuma leƙe-leƙe. Duk abin da zaka nema yana cikin Ƙur'ani. Ba abin da zaka nema na dafa'i jalabi sai face yana cikin Ƙur'ani. To shi yasa ka gan aka gama wazifa, Shehu Tijjani ya sa mana huɗu a daman Shehu, huɗu a hagun Shehu. Ma'ana huɗu a daman shi, duk muƙaddamin da ya buɗe wazifa a lokacin ba shi ba ne, Shehu Tijjani ne. To idan aka ɗauko huɗu a daman shi, huɗu a hagun shi, to siryani, wato sirrin Shehu Tijjani yana tanasuri a cikin kowane da'ira zai kewaya. Dalilin ɗaukan huɗu a dama, huɗu a hagun kenan kawai. Sauran jama'a sai su yi ya laɗifu. Shi kuma ya laɗifu da niyan jalabi, luɗufi. In dai luɗufi kake so Allah ya maka, to rungumi ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu. To duk tsananin lamari in kana ya laɗifin, Allah zai zo maka akan allaɗifu ne kawai. Duk tsananin lamari luɗufi kawai za ka yi ta gani. To shi jalabi ne ya laɗifu gare mu, dafa'i ne kuma hasbunallahu gare mu. Kuma ya ishe mu wallahi mu gode ma Allah. Ana kashe-kashe a ƙasar nan ko a duniya, ana sace-sace, amma ka da kyau, da wuya ka ji ya shafi almajiran Shehu Tijjani. In dai kana ɗariƙa, hasbunallahu nan na aiki a kanka baka sani ba. Duk tsananin abin da ake ciki, ya laɗifun nan na aiki a kanka baka sani ba. Saboda haka ya kamata wannan addu'an mun yi shi ne wa kanmu, mun yi shi kuma wa ƙasan Agaie, mun yi shi kuma akan mai martaba. Dukkan mu baƙin shi ne, da mu da shi kuma baƙin manzon Allah ne. Taruwan mu nan ba wani ɗan Agaie, ba ɗan Zaria, ba ɗan Bidda, ba ɗan Kano, ba ɗan Katsina. Dukkan mu nan baƙin Madinan manzon Allah ne. Kuma wannan zama mun zauna ne gaban manzon Allah. Tun ran da aka buɗe ƙyallen wazifan nan, dama an dai a zikirin Juma'a ne, ana buɗe ƙyallen kawai Annabi na gurin da sahabbai. To saboda haka Allah ya amsa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah sa wannan ba shine zaman mu na ƙarshe ba. Mai martaba kuma Allah ya ƙara mashi lafiya, da shi da rawunansa Allah ya kiyaye su, ya ƙara musu zaman lafiya, da kuma shauran limamai. Musamman muna addu'a 'yan kasuwanmu na Agaie, ma'aikatanmu na Agaie, 'yan bokonmu na Agaie, 'yan siyasanmu na Agaie, manoma na Agaie, malamai na Agaie, da dukkan Agaie da ƙasan Agaie. Allah ka yi masu abin da muka roƙa. In ka yi masu, Allah ka yi ma Naija. In ya yi ma Naija, Allah ka yi ma Arewa. In ya yi ma Arewa, Allah ya ma dukkan Najeriya. In kuma Allah ya yi ma Najeriya, Allah ya ma duk inda musulmi suke. Wannan babu laifi ka roƙi addu'a akan ka kan ka roƙa ma wani.
A bakin.